Yau kai agun yau fara ka mu kare wai suka fara.
Muke sound ne a jiki. Kai. Safa. Shikenan. An gama. To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, gani nan na fito daga ɗakin sacin inda ake duba mutane a tabbatar da cewa mutum bai shigo da wani abu ba wanda zai iya cutar da mutane a wurin zaman makokin Aba Abdullahi Hussein. Kamar yadda kuke gani, yanzu ƙarfe 3:41, kuma an riga an soma program, amma ba a riga an fara wa'azi ba insha Allah. Zan taho ko a tsaye zan tsaya? To jama'a, kamar yadda kuke gani kuma yanzu gashi nan already mutane sun riga sun zo, ga sistoci na an zauna ana jira za a fara wa'azi, amma yanzu kafin nan ana aza da kuma abubuwan da kuke gani insha Allah. To jama'a, kamar yadda kuke gani, ga mu nan mun zo wani maukibi inda suke gyaran takalmi da kuma wanke takalmi duka domin Aba Abdullahi Hussein insha Allah. Ku biyo mu domin jin yadda tattaunawa da su za su kasance insha Allah. Za mu so mu san sunanki.
Mubaraka Ismail.
Okay. Wannan maukibin naku ya sunan shi?
Mawkifin Shuhada.
Maukibin Shuhada. Dama kun tanade shi ne domin yin mene?
Mun tanaje shi ne domin zaman makokin Aba Abdullahi.
Me da me kuke yi a wurin?
Muna wankin takalmi, muna yin polish, sa'annan muna ɗinkin mutane takalmi in sun kawo.
Okay. Duka domin Aba Abdullahi Hussein.
Abdullahi Hussein.
Okay. Kamar a rana kuna wanke ma mutum nawa takalmi?
A dai kalla dai muna wanke takalmi sama da 50. Ɗinki kuma muna yi yana kai guda 20 ko sama da 20 haka, ya dai danganta da yanayin mutanen da muka samu.
Okay. Tun daga ranar farko kuka fara ko kuma tsawon kwanaki nawa kenan?
A'a, Yau? Yau mun yi kwana 8 kenan muna yi.
Yaya kike ji misali idan kina wanke ma mutane takalmi saboda Aba Abdullahi Hussein?
Gaskiya ina jin daɗi a cikin raina, saboda kamar a ce kana mawa kana hidima saboda Aba Abdullahi ne. Ina jin daɗi saboda kamar wanda ya zo ya kawo ma abu ya ka ɗauka ka ɗinke saboda Aba Abdullahi, ka san ladan ka yana gurin Aba, yana gurin Ubangiji. To ina jin daɗi saboda ina taimaka ma mutane, saboda ina ɗinki, ina hidimta mawa waɗanda suka zo zaman makokin Aba Abdullahi.
Misali wannan gyaran takalmin da kuke yi, na san cewa za a sai zare, za a sai sauran abubuwa. Yaya kuke samar da kuɗin? Tarawa kuke yi ne ko kuma wani ne yake ɗaukan nauyi ko kuma yaya abin yake?
A'a, muna tarawa ne imu imu waɗanda muke hidima ga Aba Abdullahi, mu muke yi da kanmu.
Ok, misali shekara kuke kuna tara kuɗin ko kuma in zaman Ashura ya gabato ne kuke tarawa?
A'a, daman tun can muna tarawa ne.
Ok, forum ne kuke da shi?
Mun dai kasance ne dai family na Mawkifin Shuhada.
Ok, ku 'ya'yan shahidai ne to?
A'a.
Ok, masha Allah. Misali wannan gyaran da kuke yi da kuma ɗinkin takalmi, daga ina idean ya zo muku? Kawai ku ne kuka yi tunanin ku fara ko kuma kun ga wasu ne suna yi kuka ce to kuma bari ku kwaikwaya daga gare su?
A'a, mun yi tunani ne kawai muka fara.
Kun kai shekara nawa kuna yi?
Akalla mun kai shekara 5.
Shekara 5 kuna yi? Masha Allah.
Baka nan izgili dare da rana, baka nan ni da yara kankana na, baka nan babu inda za mu zauna sai
Husaina wa Husaina Hussein.
Baka nan Imamu za mu je Madina.
Hussein.
Baka nan me zan faɗa wa 'yan Madina?
Hussein.
Baka nan za su tambayan Husaina.
Hussein.
Baka nan za su ce ina Husaina.
Hussein.
Baka nan ba Abul Fadal Husaina.
Hussein.
Baka nan za su tambaye ni aina Hussein.
Baka nan Husaina wa Husaina Hussein.
Bakanan sanda bakanan Husaina.
Hussein.
Bakanan kana kana ta gudana Hussein.
Bakanan Husaina wa Husaina Hussein. Bakanan Husaina wa Husaina Hussein.
Bakanan za su tambaye ni aina.
Hussein.
Bakanan aina Jafaru wa aina.
Hussein.
Bakanan Abdullah wa Usmana.
Hussein.
Bakanan tambayar su aina aina.
Hussein.
Bakanan sayyadi wa zana nuna.
Hussein.
Bai iya faɗin jinin ku ya gudana Hussein.
Bakanan Husaina.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, ga mu nan kuma mun zo inda ake dafa shayi, ake kuma yin gurguru duka domin Abi Abdullahi Hussein alaihi salam. Ku biyo mu domin ganin yadda abubuwan suke kasancewa.
Yazidu ya kashe sahaba.
Hussein.
Bakanan sun kasa wuta a ƙaba.
Hussein.
Bakanan Musirif yana ta ruba.
Hussein.
Bakanan shi ne ya kware a aiba Hussein.
Bakanan Husaina wa Husaina Hussein.
Bakanan aka yi waƙi a tahirra.
Hussein.
Bakanan Madina ta kuba tsirara.
Hussein.
Bakanan ba gurin gudu a tsira.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Za mu so mu san sunanka.
Eh, sunana dai Muhammad Al-Amin.
Masha Allah. Gashi na ga kana yin gurguru. Za mu so mu ji dalilin da yasa kuke yin wannan gurgurun.
Wannan gugurin wasu matasa ne mabiya Malam Zakzaki suka shirya shi. An sadaukar da shi ne, mawkif ne aka yi, an sadaukar da shi ga iyalan shahidai da shuhada'u gaba ɗaya dai ake yi, ana hidimtawa masu zaman makokin Aba Abdullahi Hussein.
Misali, akalla kun kai kwana nawa kuna yin wannan gurgurun saboda Abi Abdullahi Hussein?
E, tun daga 1 ga wata muka fara har zuwa yau, kuma wannan ba shi bane karo na farko, shekara kusan 5 kenan muna yin wannan hidima ga Aba Abdullah.
Misali, akwai wanda yake ɗaukan nauyin ku ne ko kuma ku ne kuke tara kuɗaɗen ku kuna yin wannan gugurin?
Na ba mai ɗaukan nauyi, yan uwa ne, abokai aka shirya, matasa muke yi tun daga shekara in ta wuce har zuwa wata shekarar muke yi, muna haɗa kuɗaɗe a yi wannan a hidima ga Aba Abdullah.
Kenan shekara ɗaya kuke kuna haɗa kuɗaɗen?
Shekara ɗaya ake yi ana haɗa wannan kuɗaɗe.
Kamar nawa kuke haɗawa?
Eh to, ya danganta, mai taro mai sisi muna yi ne, an ɗau alkawari kowa kullum zai dinga ba da ₦50 a wata, kuɗin sai mutum ya tura ya fi.
Kullum ₦50?
Kullum ₦50.
Kuma kowa yana badawa?
Kowa na sauke nauyin shi.
Kenan ₦50 50 idan aka sa shi kwana 30 ya kasance 1,500 ko?
Eh, 1,500 kenan. To kowa mutum ɗaya duk wata zai bada 1,500 har shekara.
Akalla kun kai ku nawa?
Eh to, za mu iya kai mutum 20 zuwa 30 haka.
Yaya kake ji idan kana hidimtawa masu zama makokin Aba Abdullahi Hussein?
Gaskiya ina farin ciki sosai da cewa ni a matsayina na matashi ban je ina wani aikin banza ba haka, na zo ina hidima ga Aba Abdullah, ina yin addini. To wannan abin alfahari na ne sosai, gaskiya ina jin daɗi.
Misali, wane natija kake samu?
A gaskiya ana samun natija.
Da yin wannan aikin.
Za mu kashe kasuwancinmu, mu bar ko me muke yi, mu zo shekara da shekaru mu tsaya tun safe har dare, in mun gama mun koma gurin sana'ar mu. Gaskiya muna ganin fa'ida sosai, alhamdulillah.
Ƙila da abin da kake samu ma kafin
Gaskiya sai ya nunku. Tabbas tabbas yana nunkuwa, dan duk abin da muka kashe muna ganin faraci.
Shi wannan yin gugurin, kun taɓa ganin wasu suna yi ne ko kuma ku ne kuka yi tunanin ku fara?
Gaskiya ba mu taɓa ganin wani na yi ba. Tun daga yin Lipton ɗin nan har gugurin, kawai dai idea ne ta zo ake yi, ba wai ganin wani muka yi yana yi ba, mu muka fara yin shi. Tun ana yi a aro abin har Allah ya hore aka siya abin dai ana lallaɓawa dai haka.
Yanzu wannan abin naku ne?
Eh, wannan abin namu ne.
Ok, masha Allah. Wani kira kake da shi zuwa ga matasa?
To ina kira ga matasa kamata da waɗanda suke cikin harka da waɗanda suke gaban harka. To duk abin da matashi zai yi duniyan nan, an aiko shi ne domin ya yi ibada. To bai da wani nauyin da ya hau kan shi Da ya kamata ya sauke sama da ya taimaki addinin Allah. Ya bar shaye-shaye, bin mata da sauransu dai. Kawai ya zo ya wa Allah hidima, to zai ga natija duniya da lahira.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ilahi wa rabbi.